Dinga janyo min magana. Ya je nan, ya je nan, yana kawo min tashi hankali.
Ma'aurata, ku aure don ku huta, soyayya ta aure ta fi kyau lada tsigugu.
Me amfanin irin wannan?
Mai jawa, na ji daɗin jawa jawafi, jama'a sun fito ni jabsan sabon wanka. Mai jawa, na ji daɗin jawa jawafi, jama'a sun fito. Johnson.
Kai, Zubairu.
Johnson, Dad.
Wani kuma suna ka samu haka?
Ah, baba kenan, ka san mu birni sai mu ce dad. To amma kaga tunda ban ma san kana nan ba baba.
To, daman yanzu mai gonan nan Malam Ya'u ya kawo min kashedinka akan ka je gonarsa ka karya masa masara ba tare da ka tambaye shi ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutumin yau sai dai Allah. Ba wanda zai mana maganin rayuwar nan sai dai Allah ta mutumin wannan karnin da muke ciki. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ja mana musiba a cikin ƙasar nan. Ba dama a ganka kana rayuwa sai an zo an haɗa ka da mahaifinka. Yanzu in ba daidai ne ba me zai hana ya kira ni na yi min nasiha? Ɗa faɗa na kowa ne. Ka riƙa aibata 'ya'yan mutane, ka riƙa tsinewa 'ya'yan mutane, kai naka fa sun sha. Ba daidai ba ne. Addini abin da ya nusashe mana, mu riƙa faɗa alkhairi, mu riƙa tura alkhairi ga 'yan uwanmu. Amma yanzu baba dan na ɗauki masara sai ya zo ya yaɗa ni a gunka. Bai dai kafirta ni ba dai ko? Dan ba wuya yanzu sai a kafirta ka.
Kai, ba zancen kafurtawa. Ai masu kashedi ba masu faɗa ba ne. Me isa ka je ka taɓa masa? Da ka taɓa masa da haƙƙin ya yafe maka ne?
Ba fasata ne ba, ɓalla ne, wai irin in ya alakai mu na ɓalla.
To ai sata ce. Tunda ba ba shi kai ba ka yi ba, kuma ba izinin suka je ka ɓallan masa, sata ce. Me isa kai baka tafi ka ɗauki ka tafi gona ka je ka shuka taka ba? In ka shuka taka ka iya zuwa ka gasa ka ci ko ma ka ɗauka ka bai kowane ne.
Gaskiya ne.
Taka ce ba ta wani ba. Amma wannan ba taka ba ce. In ka ci ka ci haram.
Gaskiya ne.
Hmm?
To,
Ka tafi gona ka je ka ɗauki fatanya ka je ka shuka taka, ka noma taka, ya zamanto cewa taka ce ta kanka. Haƙƙinka ne kuma.
gaskiya ne, gaskiya ne baba. Ai duk mutumin da bai ajiye ba baba ya shiga uku.
Ato.
Ƙarshensa ko ɓacin rai ne zai biyo baya. Daga baya kuma sai nadama ta shiga ciki.
Ka gani fa?
Baba daga ƙarshe kuma ba abin da zai faru sai da na sani.
To.
Amma mu yanzu kaga da a ce na zauna, na dubi Allah, na zauna, na yi abin da ka sa ni, zan ga daidai.
Mm. A.
Da ba zan sha wahalar rayuwa ba. A can fa kaga gurin kwanciya ya mana wahala, a baca muke kwana.
Mm.
Wataran kuma in ba mu samu baca mun kwana ba, gwamnati tana zuwa ta rushe gurin. Wataran sai mu kwana a bakin kasuwa. Haka za mu tari yadda ka san ɗan gudun hijira ma ya fi mu kyan gani baba. Yadda ka san korarru haka za mu zo, gwamnati ta zo ta rushe, dama guri ne tamfurare. Ka san kamar tamfurare, mu abin da muke cewa tamfurare guri ne kamar na gwamnati bata ba ku dama ba, kawai sai ku zo ku yi ta gini.
Mm. Mm.
Kaga baba a nan za mu ban ɗaki na kara na katako.
Eh.
Baba a nan za mu zo mu gida na katako, ɗaki ɗan ƙurƙir.
Eh.
Kuma ɗakin sai mutum wajen 12 su kwanta baba, wani kan wani, wani kan wani, yadda ka san sadin kifi. Amma ni yanzu in Allah ya yarda ni abin da ka ce shi zan yi baba.
Alhamdulillah.
Eh, dan duk mai son ya ga daidai ya gama lafiya sai ya bi umarnin iyaye.
Alhamdulillah. Zubairu, yanzu ka tashi ka je ka samu mai gonan nan ka ba shi haƙuri.
Na'am. Ai baba yanzu in na ce zan je in ba shi haƙuri yana cikin fusata. Eh, sai dai in Allah ya sa ka fito za ka masallaci sai ka ce ya yi haƙuri. Eh, ba komai.
To shikenan, na gamsu da shawarar.
Kuma in Allah ya yarda ma yanzu baba wannan jibson ɗin da ake kira na ma na ajiye shi daga yau.
Eh. To alhamdulillah, Allah ya ma albarka.
Eh, na ma ajiye shi daga yau. Insha maka Allah.
Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
Insha maka Allah.
Allah ya ma albarka.
Eh, insha Allah.
Alhamdulillah. Kaga wani ikon Allah ma gashi wannan sunan da ne ta fama da shi ya daina. Yanzu gashi da kansa ya zo ya daina.
In Allah ya yarda baba. Ai insha Allah. Ai in Allah ya yarda baba magana da ka gaya min an ai ta ƙare. A'a. Mutum tun da ran iyayensa suna yi man nasiha, suna ba shi shawarwari, ka ɗauka shi ne. Duk mutumin da ya rasa mahaifa, ya rasa babban bango. Kaga da ba wanda zai gaya min shawara in ji. In ta watan gaririya a gari ana kallo na yanzu ba mai gaya ma gaskiya ma. Saboda haka ma yanzu abin da zan samu na yi, in cika butan nan yau wa dama da ruwa. In samu In yi wankan shirya, nawaitu shuriya insha Allah.